Kai ne zan kwatanta ma, dan babu dama in yi ma abin da kai masu kaunaini. Ina malamai ga sarkinku, ina ɗalibai ga malamanku, Shehu Allah ya ba mu irin taku, albarkacin Shehu Tijjani. Sannan ka yarda jan Allah mai kira so manzan Allah, wali kan waliyullah in ya su gausi zamani. Jirgin sama ko mata ta ɗaka, ko ba ta fitowa ta san ka, ko ba ta ganka ba ta san kuyanka in ya su gausi zamani. A nufina ko da mai tafiya wanda ya ke tsaye a duniya ya ce bai san ka ba ya yi ƙarya in ya su gausi zamani. A cikin uku ɗaya za ɗauka, in bai san ka ba ya ga hutanka, in bai gani ba ya san ɗari kar ka in ya su gausi zamani. Ban ki ba ko a ce yaro ƙanƙani ko bebe ko kuma tunani, to makaho ma da baya gani ya san halifan Tijjani. A taƙaice in ka san Allah sannan ka san manzon Allah, dole ne fa ka san waliyullah in ya su gausi zamani. Wani kayan sai babbar dabba, jaki ba zai iya ɗauka ba. Wallahi Shehu ya yi gaba ba kamar sa a wannan zamani. Ku gaya masu na gaba ya yi gaba, ko ƙurarsa ba za ta da ba. A bar sarai da ba za a samu ba irin tashi uban sai zamani. Kasuwa kai maki dole, nan gani nan fari dole a ƙyale. Wutsiyar raƙumi kan ai lallai ta yi nisa ka je kai tunani. Shehu Barhama kai wandan ƙarfe ne, ba za ta yi wuya a saka ba a yi zaune. A saka ka a tsaya, ƙarya ne na rantsi da Allah rabbani. Shehu Barhama ƙaunar ka baiwa ne, kuma sannan ƙaunar ka haske ne. Magana ce babu wanda zai gane sai almajiran Shehu Tijjani. Ka bi Allah duniya ta bi ka, ka zaɓi musu dafa mun zaɓe ka. Allurar ruwa mai rabo ka ɗauka in ya su gausi zama. Abincin ƙasa kai da awaki ne, abincin sama wannan naka ne. Zaɓi inda ka so ka ci duna, ka ne kyauta ce daga Allah. Raƙumi zaɓi inda ka so ka ci duna, ka ne kyauta ce daga Allah rabbani. Matsayinka daban ne baban faira, ka samu duniya ka samu lahira. Ci gaba ki ci baya ga musulwara in ya su gausi zamani. Albarkacin manzan Allah ka samu lahira a wajen Allah. Duk mai musu inda ya maka ya kula za ya ganka a tutar adinani. Sama ta yi wa duk wani ɗanisa, ba yaro ba har da ma babban kansa, sai dai a ɗaga kai dan nisan yayi nisa, maganar gaskiya ce ijiwani. Shehu Kaulayi Barhama Alhaji, abin da kai maɗa sahibin taji ya fi ƙarfin mu gani, sai dai mu ji abin da kai masu da kaulai. Matsayin kaulayi tabbas ya wuce inda ka ke zaton Shehu ya zarce. Bar bincike in ka ƙi ko ka hau ka ce a kan Shehu gausi zamani. Kar kai kukanto malam dan naci, matsayin kaulayi tabbas ya wuce. Duk mutan duniya duk suna kwanci, shi kaɗai ne a tsayi gausi zama. Abun Fatima ku ɗayaye ne, agon annabi ku jikoki ne, agon rabba na tsarkaka ku ne, a alal baiti sirrin rabbani. Zaɓaɓɓu daga Allah na so ku, ‘ya'yan Fatima na ƙara gaishe ku, a alal baiti yau gaba banku ya na yaban Khalifa Tijjani. Sharifai fushin ku abin tsoro ne, ɓacin ranku wallahi bala'i ne. A lallaba duniyar ta ƙone, a alal baiti sirrin rabbani. Sharifai zahirin ku an ka sani, ba idan ku ba ɗan da ya sani daga Allah sai ɗan Adinani, sai Fatima ‘yar ɗan Adinani. Sharifai ku fasara kai ne, kuma sannan ku tsarkakakku ne, arewa ma kakanku ne ya ga Allah sarki rabbani. Wanda duka ji an ce wali ne, ko malami ko mai matsayi ne, in an ba asali ɗan gidanku ne a alal ta sirrin rabbani. Wanda duka ga Ubangiji Allah ya ba shi ɗaukaka a matsayi walla, sai da ya so ku babban Allah a alal ta sirrin rabbani. Ba a samun matsayi sai an so ku, ɗaukaka ba a samu sai an bi ku. Ba a yi ba ba za a yi kamar ya ɗan Fatima ɗara ɗan Adinani. Wanda ya san ku shi ke ƙaunar ku, ɗan da bai san ku ba shi ne yake ƙin ku. Mun bi ku mun sallama maku amma baiti sirrin rabbani. Abin ku a dace da rahama, a ku a